Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu nasarori daban-daban da zagwagwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a yankin na Tilaberi da kuma yankin na Tera a yankin jihar ta Tilaberi. Sai kuma kazalika dai za ku ƙara jin gefen yankin Tawa, irin yadda a nan sojojin suka ƙara samun wasu nasarori da dama. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya dai bayyana akan cewa suna da yunkurin Amurka tana son da ta kai hare-hare zuwa ƙasar ta Mali, amma akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda cece kuce barke a daidai lokacin da aka sauya wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump jirgi, inda aka mai da shi cikin jirgin da ke ɗaukar abinci saboda ana tsoron kada ƙasar Iran ta farmaki shugaban ƙasar ta Amurka. Wanda ana ganin cewa tabbas ashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ashe yana tsoron mutuwa, kuma kazalika ashe daman yana tsoron ƙasar Iran. In ba ka ba, ta za a ce cewa ga jirgin da aka tsara masa, jirgin da ya saba hawa, to amma saboda tsoro ya fice daga wannan jirgin ya koma jirgin abinci saboda ya ɓadda kama, saboda koda kuwa ƙasar Iran za su kai masa hari ya zama na ba shi za su farmaka ba. Tamawa sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke yi, musamman ma ɓangaren FDS da kuma Operation Niyya da dai sauran wasu sojoji masu ɗamara a cikin ƙasar ta Nijar, gami da kuma sauran hukumomin tsaro inda suke ci gaba da gudanar da ayyuka, waɗanda dai suke kula da kan iyakokin ƙasar ta Nijar, suna ci gaba ne da ƙoƙari gurin ci gaba da kama mutanen da suke fasa ƙaurin shigo da miyagun ƙwayoyi zuwa cikin ƙasar domin al'umma su sha su faɗa harkar maye. Gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa a tsaye take tana kan kafafunta domin ganin ta ƙara ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar, musamman ma matasa, daga faɗawa ga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma kazalika dai sojoji a yankin Tera da ke can a yankin jihar ta Tilaberi, inda 'yan ta'adda suke yawan kai munanan har-harensu da kuma cin karnukansu babu babbaka. Sai dai wannan karan 'yan ta'addan sun kwashi kashinsu a hannu, ko kuma mu ce dai masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar wasu yankuna a yankin na Tilaberi da kuma yankin Toronto. A da ke ciki suna nan suna ci gaba ne da kwashen kashinsu a hannu, irin ragargaza da zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar suke ci gaba da gudanarwa a sassa daban-daban na yankin jihar ta Tilaberin. Kuma kazalika dai suna nan suna ci gaba ne da samun nasarori da dama, daidai da irin bitar kulli da ake ci gaba da yi gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar domin ganin an gaza ko kuma ga 'yan ta'adda sun cin musu. Amma a halin da ake ciki 'yan ta'adda suna nan suna ci gaba da kwashe gawarwakin 'yan uwansu. Daidai da halin da ake ciki su ma sojojin ƙasar ta Nijar 'yan ta'adda suna yawan musu kwantan ɓauna. Muna roƙon Allah ya ji kan sojojin da suka riga mu gidan gaskiya, domin ko a satin da ya gabata sai da 'yan ta'adda suka yi wa sojojin Nijar ɗin kwantan ɓauna inda suka kashe mutum 14. To sai dai kuma sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda wanda adadin su ya haura sama da mutum 50, banda waɗanda suka gudu da munanan harbin bindiga a cikinsu. Tabbas dai a halin da ke ciki zakwakwaran sojojin Nijar ɗin a yankin na Tawa a nan ma dai suna nan suna ci gaba ne da kumurzu da kuma ci gaba da samun nasarori akan 'yan tada ƙayan baya masu ikirarin jihadi, inda a nan ma da aka samu nasarar kashe wasu kwamandoji na masu ikirarin jihadi tare kuma da kwato wasu muggan makamai, gami da kuma kwato wasu wayoyi kiran Motorola da kuɗaɗe da kuma wasu kayayyakin sojoji da kuma wasu ƙwayoyi. Sannan kuma kazalika dai hukumar da ke hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ke ƙasar ta Nijar su ma dai suna ci gaba ne da gudanar da ayyukansu tare kuma da fito da tarin wiwi da kuma miyagun ƙwayoyi da aka kama domin a ƙona a gaban jama'a da kuma gaban 'yan jaridu, domin su gani su tabbatar da cewa eh, gwamnatin Nijar da gaske take domin ganin ta kare rayukan al'umma ba tare da an bar al'umma sun faɗa cikin wani mawuyacin hali ba. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai al'umma da dama, kuma mu ce duniya dai ta fara cece kuce akan shin wai dama da gaske ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana tsoron mutuwa, ko kuma mu ce yana tsoron ƙasar Iran? To idan ba haka ba, me yasa zai je ya makale a cikin jirgin kai abinci? Shugaban Amurka Donald Trump da kansa ya yi magana game da rahoton da ake yadawa bayan zuwansa ƙasar Turkiyya. Trump ya tabbatar wa al'umma cewa tabbas ya sauya jirgi a asirance bayan ya bar taron ƙungiyar NATO a can ƙasar ta Turkiyya.
Wato tun da farko ana ta cece kuce ne da kuma wasu na ganin cewa anya ko shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana jin tsoro har a ce kamar ƙasar Iran, a ce akan ƙasar Iran Trump zai sauya jirgi saboda yana tsoron kada Iran su kai masa hari. To fa Trump da kansa ya tabbatar wa al'umma akan cewa eh, tabbas fa ya sauya jirgi a asirance. Sai dai kuma Trump ya ce jami'in hukumar tsaron sirri da sojojin Amurka ne suka umarce shi da ya amfani da wani jirgi daban yayin da yake barin Ankara, kamar yadda gidan jaridar BBC suka kawo rahoton Euro 24 TV suka samu. Ya ce Trump ya ce, "Ina bin umarnin hukumar tsaron sirri da sojoji. Sun so in shiga wani jirgi daban, don haka dole ne in yi abin da suka ce." Wannan bayani ya biyo bayan rahotannin cewa Trump ya fara shiga tsohon jirgin Air Force One yayin da kyamarorin talabijin ke ɗaukar hotonsa. Rahotanni sun ce daga bisani an fitar da Trump daga jirgin bayan da sai da aka tabbatar da cewa an kashe duk wasu kyamarori tare kuma da koran 'yan jaridu. Wato da farko an nuna shugaban ƙasar Amurka yana shiga cikin jirgin Air Force One. Jaridu sun ɗauka, kowa ya ɗaɗɗauka, an watsa a duniya. Daga bisani bayan da aka kori 'yan jaridu, sai aka samu aka fito da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, sai aka sauya masa jirgi. Inda rahotanni sun ce daga bisani an fitar da Trump daga jirgin shugaban ta wata motar kayan abinci da aka ɗaga har zuwa ƙofar jirgin. Wato a cikin motar kayan abinci ba aka sa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi basaje ya canza jirgi saboda yana tsoron kada Iran ta kawo musu farmaki. Hakan ya ba shi damar fita ba tare da 'yan jarida da sauran fasinjoji sun gan shi ba kafin a mayar da shi wani ƙaramin jirgin soja. Jami'an Amurka sun shaida cewa hukumomin sun gano wata sahihar barazanar Iran ta harba makami mai linzami kan jirgin. Jaridar New York Times ta kuma rawaito cewa leƙen asirin Amurka ya samu bayanan wani mutum kusa da taron NATO wanda aka gan shi ɗauke da makami mai linzami. Trump ya nuna cewa jirgin daban da ya shiga na iya kasancewa shi ma cikin haɗari fiye da jirgin farko. Shugaban ya ce bai nemi cikakken bayani game da barazanar ba, yana mai cewa kullum yana samun barazanar kashe shi. Ya ce, "Yana iya kasancewa cikin haɗari mafi girma, domin ina ganin wannan shine jirgin da za a fi son kai wa hari. Ina tsammanin akwai wata barazana a can. Ban tambayi cikakken bayani ba. Ina samun barazana da yawa, ina samun barazana da yawa da ba ku sani ba." Game da shugaban ƙasar Amurka Trump ya dai bayyana akan cewa yana yawan samun barazana, ana ta yunƙurin ganin ya za a ga an hallaka shi. Trump ya ce dole ne ya dinga ɗan ɓadda kama saboda gudun ya san cewa tabbas ya tara maƙiya kuma za a iya kashe shi a koda wani lokaci. Shi yasa ya ce ya kauce ma wannan jirgin. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Mali, inda 'yan ta'adda suke yunƙurin ganin dole dole sai sun ƙwace wasu yankuna a arewacin ƙasar ta Mali. Duk da sojojin ƙasar ta Mali suna iya bakin ƙoƙarin su tare da haɗin gwiwar Africa Corps, wato sojojin haya na can ƙasar ta Rasha, waɗanda suka shigo zuwa ƙasar ta Mali domin taimakawa sojoji da kuma tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar. Kuma kazalika dai hakan sojojin Rasha yana cimma ruwa a cikin ƙasar ta Mali, domin sojojin Rasha da kuma sojojin haɗaka ta IAS da kuma sojojin Mali suna nan suna ci gaba ne da fafatawa da 'yan ta'adda, inda suke ci gaba da samun nasarori da dama akan 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen FLA da suka koma suka haɗa kai da 'yan ta'adda domin ganin sun ƙwace iko a cikin ƙasar ta Mali. To sai dai kuma can sai aka jiyo ƙasar ta Amurka ta fara yin nazari domin ganin ta kai hari ƙasar ta Mali, amma akan 'yan ta'adda. Shugaban Amurka Donald Trump na nazarin yiwuwar kai hare-haren soji kan ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida a cikin ƙasar ta Mali. Tambayar ita ce, shin irin wannan mataki zai rage barazanar ta'addanci a yankin Sahel kuwa? Ko kuwa zai ƙara rura wutar rikicin da tuni yake ƙamari ne a cikin ƙasar? Shin masu sauraro, kuna ganin cewa wannan yunkuri da Amurka ta ce za ta kai hare-hare akan ƙasar ta Mali, shin kuna ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, ko kuma a'a, kuna ganin kada Mali su sake su yarda da Amurka ma kwata-kwata? Tsawon shekaru kenan Mali ke fama da hare-haren masu tsatsauran ra'ayi da ke ikirarin jihadi, kuma har yanzu an kasa gano bakin zaren warware rikicin balle nasarar murƙushe su. Bayan janyewar sojojin Faransa da kuma haɗin gwiwar da Mali ke yi da Rasha, ƙungiyar Jama'at Nasr al-Islam wal Muslimin ko kuma JNIM ta ci gaba da ƙara ƙarfi da faɗaɗa tasirinta a cikin ƙasar. An kafa ƙungiyar JNIM a shekara ta 2017 kuma ta haɗa ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da dama ƙarƙashin inuwar Al-Ƙa'ida, wanda a yanzu ana kallonta a matsayin babban barazanar tsaro a ilahirin yankin Sahel, inda ta mamaye wasu yankuna, tana karɓar haraji, tana sasanta rikice-rikicen cikin gida, har ma a wasu wurare tana da tasiri fiye da gwamnatin Mali. Rahotanni sun ce a shekara ta 2025 Ƙungiyar ta haddasa mutuwar fiye da mutum 1,200, lamarin da ya sa ta zama ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci mafi haɗari a duniya. Rikicin da kazalika ya bazu zuwa Burkina Faso da Nijar da wasu ƙasashen gaɓar tekun yammacin Afirka. A gwamnatin Amurka dai akwai saɓanin ra'ayi kan matakin kai hare-haren soja. Masu goyon baya suna ganin dole ne a kawo ƙarshen JNIM. Masana kuma sun ce dabarar tsaron Rasha a Mali ba ta kawo sakamakon da aka sa ran samu ba, domin ƙungiyar JNIM ta fi ƙarfi yanzu fiye da shekarun da suke gabata a baya. A nata ɓangaren, gwamnatin Mali ta ce ba ta da tabbacin cewa Amurka za ta kai hare-hare. Ministan harkokin wajen Mali, Abdullahi Diop, ya jaddada cewa ƙasar na dogaro da dakarunta da kuma kare 'yancin kai, ba wai tana jiran wasu su zo su magance mata matsalolin da suke damunta ba. Sai dai kuma ra'ayoyin jama'a ya kasu gida biyu. Wasu na cewa duk wani matakin da zai kawo zaman lafiya abin maraba ne, wasu kuma suna ganin idan har Rasha na ƙasar, zuwan Amurka ma ba zai zama matsala ba muddin zai taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. Wasu kuma suna ganin cewa fa zuwan Amurka sai dai ya sake hura wutar rikicin. To sai dai masana sun yi gargaɗin cewa hararen soja kaɗai ba za su magance matsalar ba. Sun ce idan fararen hula suka mutu, hakan na iya baiwa JNIM damar samun sabbin magoya baya. Haka kuma matsalolin da suka haddasa rikicin kamar talauci, rashin ingantaccen shugabanci da rikicin ƙabilanci za su ci gaba da wanzuwa. Masana sun kuma bayyana cewa duk wani matakin soji da Amurka za ta ɗauka zai kasance yana da alaƙa da gasa tsakanin Amurka da Rasha wajen faɗaɗa tasiri a yankin Sahel, ba wai yaƙi da ta'addanci kaɗai ba. A ƙarshe, masana sun jaddada cewa ba za a iya kawo ƙarshen rikicin Mali ta hanyar amfani da ƙarfi bindiga kaɗai ba. Sun ce dole ne a haɗa yaƙi da ta'addanci da inganta shugabanci, gina cibiyoyin gwamnati da samar da ci gaban tattalin arziki. Har yanzu dai ba tabbatar da ko Amurka za ta kai hare-haren ba. Idan Trump ya amince, Mali za ta zama ƙasa ta takwas da Amurka za ta kai hari cikinta tun bayan fara wa'adinsa na biyu. To wai shin me yasa Amurka take yawan son kai hare-hare a yankunan ƙasashen Afirka? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin Amurkan ta kai hare-hare a Mali, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa goyon baya, kuma kuna tunanin kamar akwai wata a ƙasa? Muna so dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashinmu.